الصبح البلاج.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. A darasin da ya gabata mun yi magana akan za mu yi babban abu daga cikin analog meter mafi wahala, shine yadda ake auna ohms ko yadda ake auna resistance na resistor. Sikelin da yake sama, sikelin da yake sama muna amfani da, in a wannan mitan ne tsarin su ɗan daban wanda yawanci da shi ake amfani. Wannan mai girman tsarinsa ya ɗan bambanta kaɗan. To tun da shi nake amfani, sikelin sama, sikelin sama gaba ɗaya ba a auna komai da shi sai resistance. Yadda ake auna ohms da shi. Sikelin sama, yadda ake auna ohms da shi. Farko in za ka auna ohms, in za ka auna ohms, ya za ka yi? Muka ce wannan range ko kuma selector, range selector, za ka murɗa shi ya je kan sikelin inda ake auna ohms, inda ake auna ohms za ka murɗa ya je kai. Misali, zan aje sa akan times 1, times 1. Yanzu selector na na kai kan times 1. Abu na biyu, zan haɗa igiyan nan guda biyu, zan haɗa probe ɗin nan guda biyu waje ɗaya, in tabbatar cewa na yi adjusting ɗin wannan. In na yi haka zai nuna min resistor a nan, igiyan shi ma akwai resistance a jikinsa. Sai in kama wannan abin da aka rubuta adjust, ohm adjust, sai in murɗa shi har ya koma kan 0. Zan kai sa kan 0 ohm. Dole in analog ne sai ka yi haka. Za ka haɗa waya guda biyu, waya guda biyu, ka tabbatar cewa sikelin ya je kan 0 ohm. In ba haka ba zai je auna ma wannan ɗin ba daidai ba. Ya je kan 0 ohm.
من ذا يفرج غما في جوانحنا ويفرش الدرب ريحنا ونسرينا وينفض الذل عنا والخنا أبدا، فقد صنعنا مآسي.
In na kai sa kan 0 sai in bari. Bayan haka, kamar yadda muke gani a sama, yanzu na yi ready, zan auna abin nan. Daga nan asali za ka ga wannan alluran yana gefen nan, yana gefen nan, infinity. Ya nuna ma cewa ohm ɗin yanzu over, over, kamar ya zama open loop, open loop. Idan a digital ne zai nuna ma open loop, in a wannan ne ya nuna ma infinity. Resistance ya yi yawa, yanzu ba a ɗaura komai ba, ko abin da aka ɗaura ya yi yawa, zai tsaya a nan. Kuma lissafin ta nan yake fara: 0, 2, 5, 10, 30, 20, 50, 100, 200, 500, 1K, 2K, infinity. Duka me yake nuna ma? Ohm. Sai aka yi ma gwari-gwari daga 0 nan zuwa nan. Idan ka auna, ba za ka ce direct 2 ohm ne ba, 0 ohm, 2 ohm. Idan za ka ce 2 ohm, sai ka tabbatar sikelin kan nan ya zauna akan times 1, times 1. Duk abin da ka samu a nan so ɗaya za ka yi, za ka ce ohm 2, 2 ohm. Idan na kai kan times 10 fa, times 10, idan ya zo ya nuna min 2, sai in ce 2 times 10 nawa ne? 2 times 10 nawa ne? Sai ya nuna min 2 times 10, 20 kenan. Idan kuma yana kan 5, sai na aje akan times 1, kawai zan ce 5 ohm, 5 ohm. Idan kuma na murɗa nan na kai kan times 10, sai ya nuna min 5 ohm, alluran ya je kan 5, sai in ce 5 times 10, 5 times 10 ya zama 50 kenan. Idan akan 100 allura na ya zo ya tsaya, idan na aje akan times 1, kawai zan ce shikenan 10 ohm. Idan kuma na aje akan times 10, sai Sai in ce 10 times 10, 10 times 10, 100. Haka gaba ɗaya zan tafi. Idan 50 ya nuna, na aje akan times 1, sai in ce 50 ohm. Idan kuma na aje akan times 10, sai in ce 50 times 10, 50 times 10. To a nawa a babban nan akwai ma times 1K, times 1K, ma'ana so 1000. Duk abin da ya baka nan, in ya ban allura na ya zo ya tsaya kan 5 misali, ba zan ce 5 ohm ba saboda ina nan. Kai ya ce mun 5 so 1000 zan yi, saboda a nan na aje akan times 1K, times 1 kilo. Kilo muka ce 1000, sai ka ce 5 so 1000, 5 so 1000, 5,000 kenan. 5 so 1000, 5,000 kenan. In ya tsaya a nan wajen, sikelin ya zo ya tsaya a kan nan, kai kuma ka aje akan times 1K, ba za ka ce 10 ohm ba, sai ka ce 10 times 1K, ma'ana 10 so 1000, 10 so 1000 ya zama 10,000. Haka za ka yi ta lissafin har zuwa ƙarshe. Ana wannan akwai ma times 10, a wancan ƙaramin babu, akwai times 10K, times 10K. Duk abin da ka samu a nan za ka yi times nasa so 10,000. Idan ya baka 5 ko ya baka 10 ko ya baka 2, ba za ka ce 2 ohm ba, za ka ce 2 times 10,000, 2 times 10,000. In ya baka 5, za ka ce 5 times 10,000. In ya baka 10, 10 times 10,000. In ya baka 20, 20 times 10,000. Haka zai tafi. Kafin ka fara auna, ka tabbatar akan me ka aje, akan me ka aje. Shin akan times 1 ka aje? Baka da matsala, duk abin da ya baka kawai zaka bi lambar nan kawai ka faɗa. Idan ka aje akan times 10, duk abin da ka samu a nan sai ka yi times nasa so 10. Idan ka aje akan times a 1K, 1,000 kenan, duk abin da ka samu akan sikelin nan sai ka yi times nasa so 1,000. Idan ka aje akan times 10 kilo, 10,000 kenan, duk abin da ya baka a lambar nan sai ka yi so 10,000 sannan abin da ya baka. Wannan shine amfanin waɗannan. To a tsakanin akwai ƙanana ƙanana jaja ɗin nan, me amfanin sa? A ƙasa zaka ga mun yi tsakanin 0 nan zuwa 2 ɗin nan, 0 ohm, 1 ohm, 2 ohm. To ƙanana ƙananan shi kuma ohm nawa ne? Muka ce ma ƙananan kowanne 0.2 ohm. Ohm ɗaya ka raba so 10 sai ka cire biyu. Ohm ɗaya ka raba so 10 shi zai baka 0.2. Biyu ka raba so 10, biyu ka raba so 10, nan 2 ne. To haƙori haƙori nan kowanne nawa zai baka? Zai baka 0.2. Yanzu a nan wajen in ya tsaya a nan sai in ce 0.2 ohm. In ya tsaya a na biyu sai in ce 0.4 ohm. Akwai ohm ƙanana ƙanana, resistor ƙanana ƙanana, wataran zai nuna ma irin a wannan 0.6 ohm, 0.8 ohm. Yana zuwa nan sai in ce 1 ohm. Nan fa 1.2 ohm, 1.4 ohm, 1.6 ohm, 1.8 ohm, sai in ce 2 ohm. Wannan tsakanin nan da nan kar ka manta 0.2. Idan ka samu ɗayan nan sai ya sake ƙara da ɗigo ƙarami, sai ka ce wannan yana nufin ohm 1.2, tunda an ce mun kowane ɗigo ɗaya 2 ohm, 2.2 ohm, 0.2 ohm. Sai in ce in ya tsaya a nan fa bai je kan dogon nan ba, sai in ce tunda an ce 0.2 ne, 0.2 guda huɗu, 0.2, 0.4, 0.6, 0.8, sai in ce bai kai ohm ɗaya ba, sai ya je 0.10 zai zama ohm ɗaya. Don haka sai in ce 0.8 ohm. Idan ya zo nan wajen fa, na kusa da na ƙarshen nan, sai in ce 1 ohm, 1.2 ohm, 1.4, 1.6 ohm. In ya zo nan fa sai in ce 1.8 ohm. In ya zo nan na san 2 ohm ne. To sai mu wuce na gaba inda muka sa 0.5 ohm. 0.5 ohm me ake nufi? Tsakanin 2 ɗin nan da 10 ɗin nan ana nufin kowane haƙori ɗaya yana baka rabin ohm, 0.5, rabin ohm. Da nan muka ce 2 ohm, sai mu ce 2.5, 3 ohm, 3.5, 4 ohm, 4.5, 5 ohm. Zuwa gaba fa 5.5 ohm, 6 ohm, 0.5, 7 ohm, 0.5, 8 ohm, 0.5, 9 ohm, 0.5, 10 ohm. Kowane haƙori ƙarami jaja ɗin nan rabin ohm ne, 0.5. Nan kuma muka ce ba ohm ɗaya a raba so 10 a cire biyu. Nan fa ohm ɗaya a raba so biyu a cire ɗaya, rabin ohm. Nan kuma 2 cikin 10 na ohm tsakanin nan. Tsakanin nan da nan kowane haƙori ɗaya ka riƙe a kanka 0.5 ne. Idan Ya baka misali ohm 2 a nan, sai ya zo karan naka ya tsaya a nan, da za ka yi awu sai arrow naka ya zo ya tsaya a nan, sai ka ce yaya? Sai ka ce nan na san 2 ohm ne, nan kuma an ce daga nan zuwa nan duka 0.5 ne, sai ka ce 2.5, 3, 3.5, sai ka ce ohm 3 da rabi, 3.5. In ya zo nan sai in ce ohm 4, ohm 4 da rabi, ohm 5, 5 da rabi, ohm 6, 6 da rabi, ohm 7, 7 da rabi, 8, 8 da rabi, 9, 9 da rabi, 10. Idan kuma daga nan yawa zuwa 10, to daga 10 zuwa nan fa, daga 10 zuwa 50, daga 10 zuwa 20, daga 10 zuwa 20, haƙori haƙorin nan ohm nawa ne? Kowane haƙori ɗaya ya zama ohm 1 kenan. Ya za ka yi ka gane? Muka ce nan 10 ohm, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ashe kowane ɗaya ohm 1. Misali allura na sai ya zo ya tsaya a nan wajen, da na yi awu sai ya zo ya tsaya nan, sai in ce nan dai ohm 10 ne, sai in ce ohm 10, 11, 12, ohm 13. Wannan resistor ohm 13. In ya zo ya tsaya a nan, sai in ce wannan resistor ohm 18. In ya tsaya a nan, sai in ce ohm 19. Yana zuwa kan 20 kam dama a rubuce na riga na san 20 ohm. Ma'ana tsakanin nan da nan kowane ɗaya 1 ohm. Sai mu wuce gaba. To daga 20 zuwa 50 za a tsallake 30. Daga 20 zuwa 50 za a ce ma kowane haƙori ɗaya 2 ohm. Ta ya za mu yi mu gane? 20 ohm, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 30, 40, 42, 44, 46, 48, 50. Na ga ko mun ƙara ɗaya. Kowane ɗaya 2 ohm, kowane ɗaya 2 ohm daga nan zuwa nan. Yanzu da muka za mu auna, kawai allura na sai ya zo ya tsaya a nan wajen, sai in ce nan dai na san ohm 20 ne. Daga nan da nan an san an ce 2 ohm ne, sai in ce 20, 22, 24. An samu ohm 24. Idan allura na ya zo ya tsaya nan, sai in duba akan wani haƙori yake, sai in ce akan nan. Mun san ohm 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, sai in ce ya zama ohm 44. Kowane tsakanin nan zuwa nan 2 ohm. Sai mu zo na gaba, tsakanin 50 da kuma 100 ohm nawa? Ohm 5, ohm 5. Ta ya za a yi a gane? Ga 50 ohm, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90, 95, 100. Tsakanin nan ohm nawa? Ohm 5. Don haka yanzu idan na auna karana sai zo ya tsaya min a nan, sai in duba akan nawa ya, sai in ce nan 50 ohm, 55, 60, sai in ce 65 ohm. Wannan resistor 65 ohm. Idan karana ya zo ya tsaya a nan, sai in duba akan wani haƙori yake. In nan ne, sai in ce to an ce nan wajen 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85. Biyar kenan, ohm 5 tsakanin nan zuwa nan 5 ohm. To daga 20 zuwa 200 ohm nawa ne kowane haƙori? Ya zama 20 ohm. Kowane haƙori ɗaya 20 ohm. Kaga 100, abin nan 120, 140, 160, 180, 200. Kowane ɗaya 20. Da na auna sai na ga karana ya zo ya tsaya haƙori na biyu, sai in ce 140. In ya tsaya haƙori na uku, 160. Haƙori na huɗu, 180. In ya zo nan sai in ce ohm 200. In dai na aje akan times 1. Sai mu zo tsakanin 200 zuwa abin nan 500. Kowane kara 500 biyar, kowane kara abin nan 100 100 kai. Kowane kara 100 100, 200, 300, 400, 500, 200, 300, 400, 500. Da a ce karana sikeli na zai zo ya tsaya nan, sai in ce ohm 200, nan ohm 200, to nan kuma an ce 100 ne, an ƙara ɗaya, sai in ce ohm 300. In an ƙara wannan 300 da 400, in ya zo nan sai in ce ohm 500. To tsakanin daga 500, wace ce wannan mai magana? Tashi ki tsaya can ki jira ni. Daga 500 Zuwa a 2000, daga 500 zuwa 2000, 1K 1000, 2K 2000, daga 500 zuwa 1000, kowanne tsakaninsu kilo 1 ne, dubu. 500, daga ka tashi a 500 sai zuwa menene? 1000, 500 nan 1000, daga 1000 sai 2000. Daga nan ya tashi sai kilo 1 sai kilo 2. In dai karanka ya zo ya tsaya nan, kawai an san cewa wannan resistor kilo 1 ne, 1000 ne. In dai ka ajiye a times 1. Idan kuma a times 10 ne, sai ka ce ya zama 10 kilo, 10,000 ne. In ya zama a times 100 ne, sai ka ce 10 100 kilo. Haka zai ta tafiya. To da ka ɗaura resistor ka kawai sai ya zo ya tsaya a kan nan, sai ka ce infinity, wannan ba iyaka. Resistance ɗin da yake jikin nan ba iyaka tun da ya tsaya nan, kamar yadda yanzu yake a nan. Yanzu ya zo min kan menene? Kan infinity. Ya ce min resistor da aka sa ba iyaka. Yanzu shi bai san an sa ko ba a sa ba, ba a sa komai ba, amma duk da haka yana nuna cewa kamar an sa mar abin awu, ya ce ba iyaka. Resistor nan ba za a iya cewa kilo 1 ne, kilo 1000 ne, kilo kaza. To ta ya za mu gane resistor an sa resistor kilo kaza ne? Sai lokacin da ka sa ya fara ma awu ta nan. Amma in ya fara ma ta nan, an san infinity, babu komai a jiki, open loop. To wannan shine scaling da ake auna ohm a digital abin nan mita. Akwai wahala, in dai ba mutum ta hanyar karatu ya san shi ba, ba zai iya koya ma da wuri ba. Masu gyaran TV, masu gyaran rediyo kaza, su kawai suna yin sa yau da kullum ne, sun koyi abin ba ta hanyar karatu ba. In ya sa zai auna diode, zai auna resistor, zai auna. Wani kuma kawai yana amfani da color ne, in ya ga color code ɗin kawai ya san kaza ne. Wani shi kalan ma bai sani ba, kawai zai ce wannan resistor ya yi kama da wannan, girman su ɗaya ne, sai a cire a board ɗin nan a sa a nan. Wataran aje a bata ma abu, wataran ba zai abu mai kyau ba. Duk abin da kake kallo a jikin kayan wuta da lissafi yake tafiya. Duniyan ma gaba ɗaya lissafi ne, lahira lissafi ne, gaba ɗaya rayuwa lissafi ne. Idan ba da lissafi ba, ka ɗauki resistor a nan, ka zo ka sa a nan, ka ce ai duk kalan su ɗaya ne, girman su ɗaya ne, za ka ga abin yana aiki, amma ko zai yi zafi, ko ba zai aiki da wuri ba, ko zai in TV ne ya dinga yin ko rawa, ko kalan nasa ya canza, ko volume ɗin ya dinga baya fita mai kyau, ko ya fita over, ko ya yi wani abu, dole sai ya kawo matsala. Amma wanda bai yi karatu ba zai ce yana yi ba ba komai, ba yana yin ba, akwai abin da yake cutarwa, akwai abin da yake ɓatawa. Ko a jikinka kai ɗin nan yanzu za ka iya yin aikin da babanka ma zai yi. Za ka ce zan iya ba, eh, za ka iya in kai, amma jikinka zai faɗa ma ashe ka kashe kanka kai baka sani ba. Mai shekara 30 in yi wani aiki, kai ma yanzu shekaran ka 15, 18 za ka je ka yi, ba mamaki za ka ce ai kai kana da ƙarfi, za ka yi sama da nashi. Ashe ba yi kai ba, ka cutar da kanka ne baka sani ba. Idan mai moya babba yana ɗaukan jarka biyu yana sawa, kai ma yaro sai ka ce ai jarka biyu ni ma zan iya. Karfinku daban ne, shekarunku daban ne. Shi in ya ɗauka ba abin da zai masa, kai kuma yana cutar da rayuwanka. Yau da kullum yana cutar da rayuwanka. Ihun da nake yin nan, idan ina yin ihu zan ce ni ba ruwana, zan wuni ina ihu. Eh, zan wuni ina ihu, amma ina cutar da kaina ne, ina ɓata rayuwana ne ban sani ba. Da zan rage muryar nawa, kamar yadda batir in ka ƙure rediyo ko fanka ko wani abu in yana juyuwa sosai zai ci wuta sosai, inda hankali ba zai ci ba. Ashe ina cinye rayuwana ne ban sani ba. Idan zan iya tsayawa in wuni ina karatun nan, an fi so in ɗan zauna ko da zan iya wannan ɗin, saboda wannan tsayuwan da nake ina gajiyar da kaina, ina cin energy da suke jikina, ina cin batir ɗin jikina, ashe ina cutar da kaina. Shi yasa mai hankali ba zai ce ni ai ina kaza mai juriya ne. A'a, kar ka, in dai ka san ba za ka iya ba, ko za ka rage, ka rage. Akwai wanda bai da hankali, in ɗan acaɓa ne zai ce ai ni ba ruwana, in na fita da safe wuni nake ina aiki, ashe yana kashe kansa ne bai sani ba. Lokacin mutuwanka bai ba, za ka mutu. Idan kai mai aikin ƙarfi ne, idan ka ga wani yana ɗaga wani abu, za ka ce ai ni ma zan iya. In kai ɗin za ka iya yanzu, amma ba yanzu ne za ka gane ba ka da hankali ba, saboda ba ka yi karatu ba. Sai lokacin da ka girma ne abin da ka yi a ƙaramin ka ɗin zai zo ya fara cutar da kai. Duk wani abin da ka sani da lissafi ake yi. Shi yasa ko keke ne, bature zai yi keke, zai ce wannan keken Wanda nauyinsa ya wuce kilo 50 kar ya hau. Mun yi sa dan mai kilo 35. Wannan keken mun yi sa dan mai kilo 70. Wannan keken mai kilo 100 zai hau. Wannan keken, to kai baka sani ba, sai ka je ka siyo keken da aka yi wa mai kilo 30 ko 35, kai kuma kilo 70 kana hawa, kwana kaɗan firiwul ya lalace, ya cinye kaca, tayanka ya lalace. Kullum ana samun matsala saboda lissafin da Bature ya yi daban ne. Bature ya yi jega, ya ce kowane jega ya ɗauki kaya lodi 100, kilo 300, da mutumin da yake kai duk in ka haɗa kar ya wuce kilo 400, in ya yi over kar ya wuce 500. Amma za a zo a ɗaura mar ton 1 kilo 1000, wani ma zai ɗora mar kilo 1200, sai ka ga kwana kaɗan jegan injin nashi ya lalace, kaza ya buga, kullum yana wajen mai gyara saboda lissafin da ake ne bai yi ba. Keke NAPEP za a saya, Bature ya yi sa ka ɗauki mutum biyu a baya, mutum ɗaya fasinja a gaba, ko kuma uku a baya in sun yawa, fasinja mutum ɗaya a gaba. Idan ka je kilomita kaza ka canza mai, idan ka je kaza ka yi kaza, duk ya rubuta ya yi lissafi. Sai kai ka zo a saya ma, sai ka sa mutum uku a baya, mutum biyu a gaba, wata ran ma da direba mutum uku, ya loda kaya ta guduwa, guduwan da ba yadda ba. Shekara ɗaya sai ka ga keke NAPEP an siya wajen miliyan 1 ya mutu. Sai a ce bai da ƙarfi, bai da garanti. Kai kuma baka yi abin da Bature ya faɗa ma, lissafi ne baka yi ba. In an tambaye ka zaka ce yana yi fa, yana ɗauka. Idan waya ne, zai ce ma cajin da za ka yi amfani, kar ka sa wani caja, ya zama kyan mili'am dubu da kaza ko mili'am 2000 ko 3000. In yayi full ka cire, duk ya yi lissafi. Kai sai ka je ka ɗauko cajan da ya fi ƙarfinsa ko bai kai sa ba ka sa. In ya fara harba sai ka ce yana yi fa, sai ka bari. Nan da wata 3, 4 sai ka ga batir ya lalace, baya riƙewa, ya fara wani abu, sai ka ce wayan China ne dama ba kyau. Ashe kai ne China ɗin ba ka da, saboda ba kai karatu ba, ka zama jahili, ka ɓata abin. Duk wani abu ana yi da lissafi. In janareto ne, za a ce ma gidanka gulob naka nawa ne, tibinka da fankanka nawa ne, kaza ne. Sai a ce to ka je ka sayi Tiger mai ƙarfi kaza. Idan load ɗin da yawa ne, ka je ka sayi janareto kaza, duk a lissafi a jiki. In stabilizer ne, me za ka sa, TV da firiji da waye, sai a lissafa a ce ka sayi iri kaza. To kai kawai sai ka je ka ce, a ni Tiger ma yana ɗaukan gidana gaba ɗaya, har abu kaza nake kunnawa, har hita ina sawa. Ashe baka sani ba, kana kashe shi lokacinsa bai yi ba. Duk abin da aka ce ma ga yadda za a yi amfani da shi, idan ka zo ka ɓata, hatta jikinka nan Allah ya yi ka, kar ka zo, Annabi ya ce kar ka ci abinci ka cika cikinka sosai, ka raba cikinka wajen cin abinci, wajen shan ruwa, wajen numfashi. Jikinka nan ba a yadda ka ɓata ba, ruwan alwalanka ba a yadda ka ci ai akwai ruwa ka ɓata ba. Kuɗinka ne Allah ya ce kar ku kashe, kar ku ɓata kuɗin. Kuɗin nan da aka baka ɗin a lissafi Allah yake yin komai, kar ka ɓata. To da yanzu kowa ya zo yake yin abin ba daidai ba, me yasa yanzu muke cewa ba kuɗi, kowa yake shan wahala? Akwai kuɗi. Najeriya ba wanda bai da kuɗi. Me aka bata? Lissafin da aka yi ne aka bata. An yi lissafi ne, garin nan su riƙe miliyon kaza, garin nan tiriliyon kaza, garin nan dubu kaza. Sai wasu barayi da azzalumai, mutum ɗaya sai ya zo ya tara kuɗin da jikansa ma ba zai ci ba, ya je ajiye. Lissafin ya ɓaci. Shi yasa yanzu kuɗin sai a ce ba kuɗi, amma kuɗin akwai. Kowa yana da kuɗi. Me yasa ake ce akwai yunwa? Tun da Allah ya yi duniya ba inda aka yi yunwa. Mutane ne suka kawo kansu yunwa. Allah ya ce ga yadda za ku yi amfani da abincin, ga yadda za ku ci, talaka zai samu, mai kuɗi zai samu. Sai wani ya zo ya wawushe, ya ɓata lissafin. Duk wani abin da ka ɓata lissafinsa, to ba za ka tafi da abin daidai ba. Shi yasa Bature komansa yana yi da lissafi. Masu gyaran TV, masu gyaran rediyo, irin masu gyaran tocila tocila, masu gyaran wani abin nan, idan ba su iya irin wannan lissafin ba, maimakon su gyara ma abin ka za su bata. A lokacin da aka gyara din zai yi kyau, zai kunna ko zai fara aiki, kai kana ji an gyara, ashe an bata ne, kai baka sani ba. Nan da wani lokaci in ya lalace ba zai ƙara tashi ba. Yanzu an gyara, amma in ya sake lalacewa ba zai ƙara tashi ba saboda an kona shi gaba ɗaya. Inda ya kamata a sa resistor kilo 1, sai ya ɗauko kilo 2 ya sa. Inda ake sa kilo 2, ya ɗauko 500 ya sa. Inda ake sa capacitor biyu in parallel, ya zo ya sa guda ɗaya. Inda ya sa kaza, duk sai ya zo ya cakuɗa. Abin zai tashi, ka biya sa kuɗinsa, in ya tafi bayan lokaci kaɗan sai ya lalace. To wannan lissafin dole sai ka koya scaling nan, musamman analog meter.
Yanzu ina so mu bar karatun analog a nan don ba mu da lokaci. Mun ɗauki abu mafi muhimmanci a jikin analog, shine DC bulb. Mun ɗauki AC bulb, mun ɗauki DC milliamp, mun zo mun ɗauki resistor, mun zo mun ɗauki continuity, mun ɗauki diode, mun zo mun ɗauki resistance. Abin da ya rage shine za ku ga inda ake auna menene fuji-fujin nan. Ana auna bipolar junction transistor, BJT transistor, NPN da PNP. Wannan abin ko da an ce kuma za a nuna ma, a yanzu za ka yi wannan, akwai lissafi a ciki, don haka za mu tsallake. Idan kuma muka ga a satin can ban yi wannan ba, ko gobe za mu zo shi ma mu ɗauke sa mu karasa wannan fuji-fujin. Za ka sa transistor, sai ya nuna ma wannan transistor yana yi, yana da gain nashi kaza ne. Sannan kuma sai LED, yadda za ka sa LED ka gane LED ɗin nan yana yi ko baya in ya kunna wuta. Tun kwanaki shi mun gwada. Abin da ya rage kawai transistor ne. Idan muka ga dama sai mu bar sa mu shiga digital multimeter. Lokacin mu kaɗan da ya rage kafin zuwa exam na gaba ko kafin zuwa hafla, sai mu ɗauki digital multimeter. Wannan shine analog multimeter. Mafi wahala daga cikin analog multimeter shine abin da ya shafi resistance. Yanzu za mu gwada abu ɗaya ko biyu a aikace. Wannan resistor, kowane ɗaya kilo 1 ne. Resistor nan za ka ga an rubuta a nan, saboda karkari ce 1K 1K, kilo 1. To zan cire guda ɗaya, kowane ɗaya kilo 1 ne. Idan ina so in gane shin kilo 1 da gaske ne, tun da mun riga mun yi adjusting ɗin wannan dai ban taba ya sake koma ba, sai in kawo 1 times 1 times 1, sai yanzu in riƙe shi. Resistor, kamar yadda muka faɗa, bai da a polarity. Ba za ka ce nan negative, nan positive, nan baki, nan ja ba. Kowanne za ka sawa. Kawai sai in sa kafansa ɗaya a ɗayan nan, kafansa ɗaya. Shi bai da negative ko positive, bai da polarity. Kawai sai in ɗaura wannan, in ɗaura wannan. Za ku ga kamar bai yi motsi ba, ya yi motsi kaɗan, ya koma baya, ya koma kan me? Kan 1 kilo. Ya tsaya kan 1K inda aka rubuta 1K. Me ya nuna ma? Resistor nan 1K ne, 1000 ne. Na bari zai koma baya kaɗan. 1K, 1K, 1000. To ta ya zan gane cewa a in mayar? Misali, idan ka haɗa resistor guda biyu, idan ka haɗa resistor guda biyu in parallel, za ka rage. Muka ce wannan kilo 1, wannan ma kilo 1, in ka haɗa su in parallel ka rage kenan, zai zama 500. Maimakon ya zama 2000, zai ragu ya zama 500. To yanzu in na sa mitan, za ku ga yadda zai yi, zai koma kan ina? Kan 500. Bai da polarity, ka sa ɗaya a nan, ɗaya a nan, kawai zai koma kan 500. Ya nuna ma cewa yanzu daga kilo 1 raguwa ya yi ba karuwa ba, kan 500. Gashi nan, in na bari zai koma kan 500. Ya nuna min cewa 500 ne, 500 ohm, tun da na yi times 1 times 1. Idan na je kan times 10 fa? Yanzu gashi na zo kan times 10, za ku ga abin da zan auna ɗin. In na yi haka zai zo nan wajen, zai koma baya. Times 10, ku duba, times 10 yanzu na sa. Da na yi haka sai ya nuna min ina? 30. Times 10, bai da polarity, ta ko'ina ka sa daidai ne. Ya nuna min 30, 33, 33. Shin zan ce 33 ohm 33 ne? Ba ohm 33 ba ne. 33 so nawa kenan? So 10. 33 so 10. Ya zan yi? Sai in ajiye 33, sai in ƙara masa wannan zero ɗaya, ya zama me? 33 so 10. 30 so 10, 300. 3 so 10, 30. Ya zama nawa? 30, 330, 330. Me yasa ya nuna min 330. Dalili biyu: na farko, adjust ɗin nan ya tabu, in za ka yi sai ya zo kan zero daidai. Idan adjust ɗin nan kuma bai tabu, yana kan wannan ba, akwai abin da muka ce tolerance. Tolerance za a ce ma zai iya ragewa kashi 5%, ko ya ƙara ko ya rage. Yanzu ya rage mana wannan. Idan ka ga ƙarshen nasa ruwan gold ne, za a ce ka cire kashi 5%, kashi 5%. A cikin 500 ka raba so 100, ka cire kashi 5. Ko kuma bari mu sa akan abin nan 1K, mu kawo kan 1K. Idan muka auna, za ka ga zai sake yin baya, zai sake yin baya sosai. Ba zai yiwu ba ma, saboda menene? Ya yi wannan tun da muka ce times har so 1000 ne, dole sai mun rage wannan nashi. Yanzu bari mu bar mai kilo 1, mu ɗauki wani resistor wanda bai da abin nan da yawa.
واسود حاضرنا وأوشك اليأس أن يغشى.
Wannan resistor 120K, 120K, kowane ɗaya yana da kilo 120, kilo 120, ma'ana ohm 1000, ohm 120,000, ohm 120,000. Yanzu sai in sa akan 1 times. In na sa akan 1 times, in na zo nan, ƙwaya ɗaya kawai muke so a ciki. In na yi haka,
نستفيق كأهل الكهف حالتنا، أحلامنا قوتنا تبلى وتبلينا.
Dole sai na je times 10, ya yi over wannan nashi.
الدنيا ونعشقها كأننا فوق ظهر الأرض باقونا.
Yawa, gashi ya nuna min menene? Ya nuna min 100, ko bai kai 100 ba ma, da ya wuce 50.
أمتي أدعوك فاستنهضي همما، من لا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد
Daga 50, tsakanin 50 ina yake da 100 muka ce menene? 5. Yanzu za ku ga gashi nan.
الجهل ديدننا مرتعنا، والوهن سال دماء من مآقينا، والجرح ينزف والآلام مطبقة، والحق ضاع ولم نلقى.
Ya wuce 50. 55, 60, 65, 70, 75, 80, 85, 90. Sai ya nuna min 90. In dai adjust ɗin bai taɓu ba, sai ka ce to 90. Sai in duba nan kan nawa na sa, sai in ce kan 10 times a 1 kilo 1000. Sai in ce 90, 90 zan yi times 1000. 90 ɗin sai in yi times 1000. Shine abin da wannan resistor ya bani. Misali, in ce 90 sau 1000.
فقد صنعنا مآسينا بأيدينا أمتي.
Sai ya ce min menene? 90,000. Ni kuma nan meye muka ce? 120,000, 120,000. Shi ya ce mana 90,000. Me yasa ya ce mana 90,000? Kamar yadda na faɗa, adjuster na nan lokacin da ka haɗa, yanzu ba zan riƙe hannuna in yi setting shi daidai in yi wannan ba. Za ka yi adjust nashi ya tsaya akan zero nan daidai. In ba haka ba, za ka ga ya rage ma ko ya ƙara ma. Na biyu kuma, sai ka cire tolerance da yake jiki. Muka ce lamban ƙarshe ko fentin ƙarshe za ka duba. Idan gold ne, za ka cire 5 cikin menene? Cikin 100, 5%. Idan ka ga azurfa ne, za ka cire 10 cikin 100.
والقدس تهتف للداعين آمينا.
Bari mu samu wani mai ohm ƙarami mu gwada ɗaya mu bari. Yawwa, ga wannan resistor.
ماضونا. الله أكبر تهليل وأدعية.
Kowane ɗaya yana da 68, 6.8 kai, R ɗin nan ma'anansa point 6.8, 6.8 ohm, 6.8 ohm. To ya za mu yi ohm 6.5, ohm 6.5, sai mu kawo kan me times 1 kawai a nan wajen ya ba mu 6.5 ko 7 ko ya ba mu 5, in ya rage wani abu shikenan mun samu abin da muke so. Ohm 6.5 kacal, bai kai ma ohm 10 ba. To yanzu za mu duba shin zai je a ina zai tsaya. An muka yi haka, gashi nan sai ya nuna min, sai ya ce ohm 5.5 zuwa ohm 6. Ya rage mana menene? Ya rage na abin da muka ce ba mu yi adjust daidai ba da kuma me abin da yake rage a na tolerance. Kun ga yanzu times 1 sai ya zo kan nan saboda ohm ɗin kaɗan ne sosai. To yanzu bayan na gama karatun nan na blackboard, mun yi wannan, dole abin da ya shafi multimeter sai na zauna ni kadai in sa shi a gaba in yi zooming nashi mai kyau. Yanzu ba mai kula da kyamara mai kyau, muna yi a blackboard, sai in yi zooming nashi mai kyau ni kadai in sake yin analog, saboda akwai wanda suke amfani da shi suna so da digital. Amma yanzu satin gaba ko kuma gobe za mu ɗauko digital. A gurguje zan kawo resistor, abin nan transistor, mu sa a nan mu yi abu ɗaya da ya rage, sai mu rufe wannan mu aje, aikinsa ya ƙare. Nan gaba sai dai in ni ne zan yi wani aiki. In kana da dama in za ka yi amfani da shi a cikin analog, yana da tsada wannan. Wancan ƙaramin ana sayar da shi 2,500 ko 3,000, yanzu ya kaya ya yi tsada. Wannan kuma ba ₦8,000 za a sayar ma ₦8,000. Don haka idan har za ka yi amfani da shi, matuƙar ka fahimci irin wayannan abubuwan, in ka samu wancan mitan kai za ka je ka yi amfani da shi. Duk da wannan ɗin ya fi girma amma yana da tsada. Nan gaba sai dai kawai za mu kawo, akwai dan uwan Circuit Wizard a cikin kwamfuta. In muka kawo wanda shi kuma za ka dinga ɗauko duk abin da kake so ka yi wanda kake so. Bayan Circuit Wizard za mu sa wani application daban, sai dai ka gani a cikin kwamfuta ka yi amfani da shi. Wannan shine ƙarshen karatunmu na yau. Muka ce maka menene scaling ohms, ohm scale. Wannan ana auna menene da shi? Resistance kawai, daga nan zuwa nan zero resistance. Wannan tambarin ohm kana ganin 0, 2, 5, 10, 20, 30, 50, 100, 200, 500, 1K, 2K, infinity. Da tsakaninsu kuma nan da nan 0.2 ne, nan da nan fa 0.5, nan da nan 1 ohm, nan da nan 2, nan da nan 5, nan da nan 20, 100, 1000, infinity. Me muke nufi? Kowane haƙori ɗaya lamban ƙasan nan yake wakilta. Kowane haƙori ɗaya ƙarami yana wakiltar lamban ƙasan nan, yana wakiltansa. Nan kuma su ne manyan. Idan ka yi times 1, ka tabbatar cewa kawai za ka faɗi ohm ɗin. In ka yi times 10, duk abin da ya baka a nan sai ka lissafa so 10. In ka yi times 100, duk abin da ka samu a nan za ka lissafa so 100. In ka yi times 1K so 1000, times 10K so 10,000, haka zai ta tafiya. Kafin ka fara kuma muka ce dole sai ka yi adjust, ka tabbatar karan ya zo ya tsaya kan zero daidai, kamar sikeli na auna Ajaokuta. Dole in mutum mai tsoron Allah ne baya so ya ci kuɗin haram, in zai auna abu dole sai ya murɗa ya zo kan wannan daidai ya tsaya. In ba haka ba kaɗan ya gauta ka ci haram. Idan ya yi baya an cuce ka. Idan ya gauta ta wajen da kuma kai za hau, ka ci haram. Allah ya ce wa aqimul wazna bil qisti wala tukhsirul mizan. Ta wajen sikeli mutum ya ji tsoron Allah, kar ya yadda ya cuci mutane a sikeli. Amma wani fa da gangan zai murɗa ko ya lankwasa kan, ko kuma a je spring ɗin a buɗe a sa spring mai tauri. In ka zo da abu kilo 5 sai ya nuna kilo 4, in ka zo da kilo 2 sai ya nuna 1.5. Haka mutum zai ta cin haram, ya tara ya bari, ya je a sa shi wutan jahannama.
ريحانا ونسرينا وينفض الذل عنا.
To duk lokacin da za ka yi amfani da yanzu ana amfani da digital sikeli wanda kawai an ɗaura abu zai nuna lamba-lamba, amma yawanci analog na da sai ka murɗa sai ka gyara, za ka cuci mutum ko a cuce ka. Allah kuma bai yadda ka cuci mutane a komai ba, musamman kuma ta wajen sikeli ya fi kowanne hatsari. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.